Ɗaya daga cikin ɗaliban Maulana a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wato Sheikh Al-Amsal, ya fusata ya mayar da zazzafan martani na raddi zuwa ga tsagerin yaron nan mara kunya, mara mutunci, mai cin mutuncin bayin Allah, wanda baya ganin darajar manya, wato yaron nan Baffa Hotoro da yake cin mutuncin bayin Allah da sunan wai shi yana koyar da addini, da sunan wai shi yana koyar da sunna. Idan ba a manta ba, a kwanan nan wata ƙadiyya ta taso ta fili da aka ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya a jami'ar ATBU Bauchi, inda aka ba su wannan fili aka ce su gina masallacinsu don su dinga gudanar da ibadunsu a ciki, sakamakon ƙorafi da suke yi na cewa an Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala sun yi katutu, sun mamaye dukkanin masallatan jami'ar, sun hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya su gudanar da ibadojinsu yacce ya kamata. Inda wannan ce ta sa babban limamin masallacin ita jami'ar, wato Profesa Mansur Isa Yelwa, ya ce shi tunda hukumar makaranta ta ba 'yan ɗariƙa wannan masallaci waje su gina masallaci, shi ya sauka daga muƙaminsa, ya ajiye muƙaminsa na babban limamin masallaci. Duk da daga baya kuma ya zo ya amai, da bayan ya yi amai ya lashe kayansa, ya dawo ya ce ya dawo da ci gaba da gudanar da limanci a wannan masallaci. Wanda wannan ne ya sa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya fusata, ya bayyana cewa dole ko ta wane hali sai an ba wa 'yan ɗariƙa dama sun gudanar da ibadojinsu da wazifofinsu a makarantun jami'a. Ko ta wane dama ba za ta taɓa yiwuwa a dinga yi wa 'yan ɗariƙa wannan cin kashi ba. To wannan furicin da Profesa ya yi shine wannan tsageren yaron Baffa Hotoro ya fito yake wa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari rashin kunya, tare da juya masa magana cewa wai yana nema ya koyar da ya haddasa fitina, ya kawo ta'addanci a jami'o'in Najeriya, da maganganu na rashin mutunci da yaron nan ya faɗa. Wanda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Al-Amsal Zaria, Gwani Al-Amsal Zaria, a ji zazzafan martanin da ya mayar masa akan wannan rashin mutunci da ya wa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari.
Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari Sa'id ya yi magana akan abin da yake faruwa akan University ta Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi, da rigingimu na masallaci da yake gudana a ciki, wanda a ƙarshe ya kai step na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe a hanyar ɗaukan mataki, shine cewa ko ta halin ƙaƙa, ko ta zaman lafiya ko ma ba ta zaman lafiya ba, kada mu bari face sai mun karɓi haƙƙinmu a duk inda haƙƙinmu yake. Wanda shi wannan Baffa Hotoron da wannan ne yake so ya amfani da wannan kalman, ya maida ta a matsayin kalman tashin tashina, ya maida ta a matsayin wata kalma da take kau da zaman lafiya a ƙasa, ya amfani da ita ya haɗa ko ya kunna wata wutan bala'i tsakanin Maulana Prof da shugabannin ƙasa, ya calling attention ɗin human rights masu claiming ɗin cewa peace, ya haɗa da su, ya ɗauko kuma duniyar ilimi ya nuna cewa ai musulunci ba a haka ya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الإنسان الكامل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. A wannan takaitaccen amsa ne, ko kana iya cewa raddi ne ga wani fitina ko annoba da Allah ya jarabci al'umman musulmi a cikin ƙasar Najeriya a irin wannan lokacin, mai suna Baffa Hotoro, wanda mutum ne fattaki. Mun daɗe muna karanta fattakin mutum a cikin mawaƙa, a cikin ba cika samu ba gaskiya a cikin malaman addini, an fi samun sa a cikin mawaƙa, musamman saboda garad min agradi shi'ir wanda aka sani na alhija, zambo, kamar yadda Shata ya shahara da wannan hija'in nasa da ya yi gagara ba da namiji tsayayyen ɗan kasuwa. To a cikin dai babin malaman ilimi, ɗaliban ilimi, ba a cika samun mutum fattaki ba, saboda shi kullum ilimi abin da yake koyarwa yana daidaita ɗabi'an ɗan adam ne, ya mai da shi mutumin kirki, ya raba shi da duk wasu ɗabi'u waɗanda suke munana, ya sadar da shi da ɗabi'u da suke na kirki, ya koya masa ganin darajan jama'a, ya koya masa kallon sirrin da Allah ya zuba a cikin bayi.
Amma kuma unfortunately sai ya zama na cewa shi wannan Baffa Hotoron duka ba yi da ko ɗaya daga cikin waɗannan sifofin. Balma ya fi kama da shahararrun mawaƙa marasa mutunci da kirki. Sai kuma Allah ya jarabce mu da shi, ya tsungulo a cikin da'iran masu da'awa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutum ne wanda alal haƙiƙa bai kamata idan ya magana a ce za a waiwaye shi ko a tauna masa ba. Amma duba da cewa an ce likulli sakitin lakit, duk wani abu da ya faɗi akwai mai tsintansa. Sai ya zama idan baka ansa ba ka bar shi, akwai waɗanda kwakwalwansu tana nan empty ne, ba komai a ciki. Da haka ba su da wata miza da za su iya tantance abin da yake mai kyau da abin da ba shi da kyau. Idan ka bar su yana magana, za su dinga ɗiba har sai an kai lokacin da za su ɗiba su guntsa su ƙoshi, su koma su ma suna rabawa, suna shayar da wasu a gefe, har a tsinci kai a cikin wani irin mawuyacin halin da ba za a iya raba ƙasa da irinsu ba. Da haka ne dole in ya motsa sai an amsa masa. Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari Sa'id ya yi magana akan abin da yake faruwa akan University ta Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi, da rigingimu na masallaci da yake gudana a ciki, wanda a ƙarshe ya kai step na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe a hanyar ɗaukan mataki, shine cewa ko ta halin ƙaƙa, ko ta zaman lafiya ko ma ba ta zaman lafiya ba, kada mu bari face sai mun karɓi haƙƙinmu a duk inda haƙƙinmu yake. Wanda shi wannan Baffa Hotoron da wannan ne yake so ya amfani da wannan kalman ya maida ta a matsayin kalman tashin tashina, ya maida ta a matsayin wata kalma da take kau da zaman lafiya a ƙasa, ya amfani da ita ya haɗa ko ya kunna wata wutan bala'i tsakanin Maulana Prof da shugabannin ƙasa, ya calling attention ɗin human right masu claiming ɗin cewa peace, ya haɗa da su, ya ɗauko kuma duniyar ilimi ya nuna cewa ai musulunci ba a haka ya zo ba. Wannan kuma duka ba haka ba ne. Musulunci ya faɗa mana yadda za mu yi eradicating duk abin da suke ba daidai ba. Ya faɗa mana: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman." Inkarin munkari wajibi ne, kuma abin da kuke aikata wannan munkari ne, abu ne wanda musulunci ma baya tare da ku a cikinsa. Constitution na ƙasa baya tare da ku a cikin irin wannan al'amarin duka gabaki ɗaya. Kun yi a baya kamar yadda musulunci ya fara, duk irin cin kashin da aka masa, tozarcin da aka masa, wulakancin da aka masa, 'yan cikinsa irin su Bilal bin Rabah, yadda aka dinga ɗora dutse a cikinsa ana sa suna kallon sama har sai su Sayyidina Abubakar dai su zo su siyasi yanta, irin yadda aka yi masu Ammar ibn Yasir, irin su mahaifiyarsa Rumasa'u yadda aka halbe ta da majajjawa a wani guri mafi muni. Duk irin waɗannan musulunci amma yana cewa: "Wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul", da ya haƙuri kamar yadda manyan manzanni suka yi haƙuri. Wannan musulunci ne yake calling attention, amma saboda mai musuluncin bai ƙarfin da zai iya ɗaukan matakinsa ba. Amma sai muka ji wani lokaci Allah na ce: "Famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum." Wanda ya wuce muku iyaka, kuma ku wuce masa iyaka gwargwadon yanda ya wuce muku iyaka. Wannan ayan Qur'ani ne. Sai ga Qur'ani na faɗa mana: "Wa in uttum udina", in kun koma za mu koma, "wa in ta'udu na'ud". Sai ga Qur'ani na faɗa mana: "Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." An yi izini ga waɗanda aka yaƙa ɗin nan cewa su ma yanzu su je su yaƙi saboda an zalunce su, Allah zai taimake su. Da haka babu inda musulunci ya hana intisari, ɗaukan fansa. Babu inda musulunci ya hana difa'i, ka kare ma kanka cutuwa a wajen musulunci ma balle a cikin musulunci. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah na kare waɗanda suka yi imani, kuma Allah ya yi alkawari wa inna Allah ala nasrihim lakadir, Allah zai taimake su. Don haka zaluncin da aka yi ta mana na ƙwace haƙoƙinmu na addini, na ‘yancin yin addini, na la ikraha fid din, na barin yin addini, lana a'maluna wa lakum a'malukum, duk da muna addini ɗaya. The freedom of religion da constitution yake claiming haƙƙi a matsayinmu na 'yan ƙasa, babu wanda ya hana. Don haka duk wanda ya zo zai ƙwace wannan haƙƙin, haƙƙinmu ne mu tsaya mu ga gwamnati za ta ƙwatan mana. Gwamnati idan bata ƙwata ba, saboda kun zama part of government, kuna cikin ta, kuke ruling ɗin abubuwa, to mu kuma dole ne mu nuna muku cewa waɗannan mutanen da muka bar su, mu ne control ɗinsu, muke hana su motsawa da tashi da kai hari da ramawa.
To lokaci yayi da ba za mu ɗauki wannan cin kashin ba, kuma za mu sakin musu linzami. Matuƙar har za ku zo ku ƙwace musu ‘yancinsu, za mu ce su ƙwato ‘yancinsu. In kun bayar ta salama salama, na hannu silmun liman salamna wa harbun liman harabna, liman harabana, silmun liman salamana wa harbun liman harabana. Ba wanda za mu bari daga yau ya ci gaba da yin mana cin kashi, ko yana ƙwace mana haƙoƙinmu, ko yana take mu, ko yana danne mu a cikin dukkanin jami'o'i na ƙasar Najeriya. Ba ma iya jami'a ba, ko kasuwa ne, kai ba kasuwa ba, ko kwata ce yau aka kafa ta, matuƙar a cikin wannan kwatan akwai ahlul durqus sufiya, akwai kuma waɗanda ba su ba, to dole ne ya zama na we are equal. Kowa ana ba shi dama cewa ya yi addininsa abin da ya fahimta, kuma ba tare da an daƙile masa haƙƙinsa ba. Don haka duk ɗumuhat ɗin Baffa Hoto da don ya nuna tashin tashina a cikin wannan maganan, kuma abin bai da relating da addini, wannan ƙarya ce, da'awa ce kadiba batila, wanda ba ta da asali a cikin addinin Allah gabaki ɗaya, kuma ba ta da asali a cikin constitution ɗin da muke rayuwa da ita a cikin Najeriya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah al-azim li wa lakum.
To alhamdulillah jama'a, Sheikh Al-Amsal Zaria aka saurara a yayin da ya mayar da zazzafan raddi na martani zuwa ga tsagerin yaro mara kunya Baffa Hotoro da ya fito yi wa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, yi wa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari rashin kunya tare da juya masa magana da nuna cewa wai Profesa Ibrahim Ahmad Maqari yana so ya haddasa fitina a jami'o'in Najeriya, ya kawo ta'addanci da sauransu kamar yacce ya faɗa. Yanzu in ban da rashin kunya tsakani ga Allah na Baffa Hotoro, duk irin abin da ake wa 'yan ɗariƙa, mu fito mu faɗa juna gaskiya, duk irin abin da ake wa 'yan ɗariƙa a jami'o'i, a hana su wazifa, su zo suna ma wazifa a masallaci, a zo a dinga ɗaukar su ana fita da su, ana fitar da su daga masallaci saboda neman fitina. Duk Baffa Hotoro saboda rashin kunya da rashin son gaskiya bai ga wannan ba, kuma ya san ana yi masa haka, wai har shi zai zo ya ce wai profesa yana nema ya haddasa fitina. Wannan shi ya nuna cewa na rantse da Allah, duk abin da su Baffa Hotoro suke haye yi da su don wasu a tsai wai su sunna sunna, wallahi ƙarya suke yi, wallahi ba su da aminci, wallahi ƙarya sunna suke yi. Inda da gaske sunna suke yi, ya kamata su ma su sa baki a 'yan ɗariƙa adalci. Amma da yake son zuciyarsu ya musu yawa, shi yasa ya fito yake Profesa Ahmad Maqari rashin kunya da yi masa da juya masa magana. Ko da ike ai su ma 'yan Wahabiya Salafa, 'yan Izala, Baffa Hotoron bai bar su ba. Waye Baffa Hotoro bai zaga ba? Waye bai ci mutuncinsa ba a Najeriya? Dama ya saba, ‘yan uwansa da suke tare wahabiyancin, suke tare a wahabiyanci ɗaya, ya ci mutuncinsu, bare wanda ba sa aƙida ɗaya, wanda yake ɗan ɗariƙar Tijjaniya, Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. Amma Allah ya ba mu rai da lafiya, in Allah da abin nan da yake yi zai zo ƙarshe. Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum.